An yi wannan, in ka gama 6 da 14, 20, ku kuma an gama 4 da 4, 8. Mun yi 20, kun yi 8. To yanzu an dawo 1999, mu ma aka dawo 1999, Tanja ya hau, ku kuma Obasanjo ya hau. Tanja tsohon soja ne, duk da a demokuraɗiyya aka zaɓe shi, sai ya raba demokuraɗiyya biyu, ya yi amfani da zaɓe kaɗai, amma dokokinta ya watsi da su. Wannan abin ya kama shi yankon jini wurin uwayen demokuraɗiyya, suka ce wannan ba ɗan demokuraɗiyya ba ne, mu da muke san tacaccen ɗan iska mara amfani an kama mana wannan. Suka ce wannan bai mana ba. Kai, ina tsinannu wanda suka san su ‘yan iska ne, ku karɓi demokuraɗiyya nan, ku yi mana ita yadda muke so. Ya ce ka fahimta? Aka ma Tanja juyin mulki, aka miƙa ma wanda aka yarda za su yi ta, kuma suka yi ta. Kuma aka miƙa ma wanda za su yi ta, kuma suka yi ta. Na ce daga 1999 zuwa yau, idan aka fara lissafa yaƙe-yaƙen da aka haifar a Najeriya, kai ba ka iya ba ƙilga mutanen da suka mutu, sai dai Allah. Kuma kullum bara ta hi daɗi a kan banan Najeriya. To mu ma kullum muna irin nausawa, muna ga gara bara da bana, gara bara da bana. Sai muka ce to mu, tunda akwai sauran masu hankali, babu gitattu, a dakatar da demokuraɗiyya nan, tunda daman mun taɓa dakatar da ita, ko a dakatar da ita ko mutane sun koma hayacinsu. Sai muka dakatar da ita, sai Najeriya ta ci gaba tana yi. To yanzu menene abin da zai burge mu a demokuraɗiyyar Najeriya wanda har za mu ga samfarin ta mai koyi? Yi mana bayani. Wannan kidnappers ɗin da ake ana ɗaure mutum ya kai 20,000 a tirke a jejin Allah, ruwa ya dake su, rana ta dake su, sanyi ya dake su, ba tabarma bare katiwa, ba abinci mai kyau, ba ruwan sha mai kyau, an ɗora musu kuɗin fansa miliyoyin da ba su taɓa riƙe su ba, kuma gwamnati tana kwancinta ba ta damu ba. Shi ne zai birge mu ma a kama nama a kai su daji a wasu tirke? Ko kuma a'a, mutanen ku 200,000 da suka bar jihar Borno da jihar Yobe da jihar Adamawa suka dawo Difa, shekara 6 suna cikin tamfal, ana musu kunu ana ba su, wani bai san ba inda uwar shi take, wata bata san ba inda mijinta yake, wani bai san ba inda ɗan shi yake. Kuma ku ba kwa tambaya da sai kuke tambaya da ɗan uwanku ɗan demokuraɗiyya. Mutumin ka 200,000 yana gudun hijira shekara 7. In zaɓe ya zo, ba ku taɓa kama su ziyara ba, amma in zaɓe ya zo sai ku aiko INEC ta zo Difa su jefa ƙuri'a su zaɓe ku, ku ƙara barin su a nan. Su ya kamata ka tambaye ni ina waɗannan mutanen, tun da 'yan Najeriya ne, ko kuma wani ɗan Nijar ya kamata ka tambaye ni? Yanzu a gaban ɗakin Allah, da kai mai imani ne, ka tambaye ni. Na ce ka ji sharrin demokuraɗiyya? Na ce mutanen jihar Sokoto da jihar Zamfara da Katsina kusan 60,000 suke Maraɗi, ƙasan Maraɗi, cikin region ɗin Maraɗi. Me yasa baka tambaya ba, da su kake tambaya da wani ɗan siyasa? Ko su duk ba mutane ba ne? Na ce kai, bari in gaya maka, ko makiyayi ɗan asako, ka san ɗan asako? Na ce wanda yake hutawa gari ya ce ina mai tinkiya ko akuya ko saniya ya sako in mushi kiwo ya biya ni. Kuka saka mushi awakinku ya ɓadda 300 ya dawo, ba za ku saka mushi ba gobe. Kuma ku a zaɓe ku, ku ɓadda 200,000, ba su koma ba, sun bar ni Najeriya. 30,000 suna tirke, 200,000 suna kan ɗin 'yan gudun hijira, dubu miliyoyin da bamu san ba iyakacinsu, wani rukunin jama'a tun daga jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Neja, jihar Kaduna, wani yanki na Nasarawa, wani yanki na Filato, gabaki ɗayansu an kore su daga gidajensu, ba an hana su noma, an hana su kiwo, an hana su saye, an hana su sayarwa, suna tsugunna ba san ba makomarsu. Duk ba ku yi tambaya da su ba. Na ce yanzu ka zo ka ce ma Allah ga ka kai ne mugun da ake irin wannan muguntar da ku, ya ci ya ji daɗin tsine maka, ko kuma a'a ka zo ne kai istighfari? Tsakaninka da Allah, in akwai albarka a demokuraɗiyya, in kuna da kunya ku 'yan demokuraɗiyya, ko.
Ma tambaya menene illa ta rishin yin demokuraɗiyya, kai baka ga illa ba. In har baka ga wannan abin illa bane, ɗan Najeriya a tirke kaga ba illa bane, a tar da ɗan Najeriya ƙauye guda a sa musu wuta, kai a wurinka ba illa bane, to kai ka hishe ɗan mugunta. In kuma ka sani ka yarda a yi, to ina mako maka me ya kaka wannan ɗakin? Shi ɗakin wannan da ka zo wurin shi, mumini ɗaya a ƙauyen Gusau ya hi ɗakin daraja, ran shi ya hi ɗakin daraja. Kai ka bari an kashe mumine miliyoyi, kuma ka zo nan ka ce ma Allah ne, ko ta kace Allah ma ɗan Najeriya ne za a haɗa kai da shi. Honorable Sanata, na ce wallahi tallahi ban san irin kallon da kuke ma mutane ku suke mu. Allah ta'ala ya samu dace. Kai yanzu irin wannan bai ba da shawara a taimaki waɗannan mutane suke cikin matsaloli ba, ya ba da shawara a taimaki waɗannan mutanen, ya bar su a cikin matsalai, yana jin daɗin shigar su matsalai, zai iya ba da wannan? Ashe kaga wanda bai ba imani da Allah, wala yahudu ala ta'amul miskin, bai iya taimako, bai iya ba da shawara a taimako. Yanzu ba ku ji ba wani ambassador Abubakar ya cika daga jin muryar shi a cikin jihohin na uku zaka same shi, wa'in ma ba Zamfaran Zamfara ne, wa'in ma dan jihar Kebbi ne, wa'in ma dan jihar Sokoto ne, wanda yake cewa an yi kuskure da aka cire ma Niger da Mali da Burkina takunkumi, amma kuma inda ya zafafa raddi ko keta a Niger ya zafafawa, saboda muna ba shi haushi ƙwarai. Sai ce don haka a dawo da wannan takunkumin. Ya ce kuma wallahi ya bani tausai, ya bani haushi, kuma ya bani takaici. Tausan da ya bani, gashi dai tsoho ne, amma kuma gashi tsohon shaidani ya shiga rediyo yana ƙarya. Su kansu 'yan rediyo suke tambaye shi, rishin aikin yi ne. Da suna da kishin Afirka, tunda su ma 'yan Afirka ne, da suna da kishin Afirka ba za su sami irin waɗannan wawayen mutane ba har ma su riƙa musu tambaya. Dan su ma ba 'yan kishin Afirka ba ne, 'yan kashe Afirka ne. Ka san su kansu 'yan gidan rediyon ai 'yan kashe Afirka ne. Ai ba su tambaye mutumin albarka musu bayani, he sun duba mugu. Sai yake cewa yanzu ku duba rashin tsaro yadda ya ƙaru a Nijar. So nawa aka fasa musu bututu? Ai duk matsalar mulkin soja ne. To ambassador, mu je an fasa bututun Nijar. Ko? Mu dai abin da muka sani so ɗaya ne, haka ne? Iya labarin da muka yi. To mu kai shi ya zama biyar. Shi daman fasa bututun mai alama ce ta mulki ya gaza. Tambaye ambassador nake, idan ana fasa bututun mai alama ce ta wannan gwamnatin da aka fasa bututun mai a zamaninta ta gaza? In ka ce eh, sai in ce to an fasa bututu ya kai so 500 a Najeriya. Me yasa ba ku kori gwamnatin ba? Ba fasa bututu ba, har jiragen ruwa 'yan ta'adda suke yi lodi a Neja Delta su kai kasuwar duniya su saida ma uwayen gidanku Turawa. Har akwai refinery matatan mai ta 'yan ta'adda a yankunan Neja Delta suna tace mai ba da izinin gwamnati ba. Shin gwamnatin ku ta gaza ne har ta bari 'yan iska suke refinery? Ba fasa bututu suke ba, refinery suke suna yin ƙasar kansu. Ambassador, me yasa ba ka yi magana da wannan na Nijar da wancan, ina ke da alamun rashin tsaro? Eh? Neja Delta ɗin shi kai ambassador da kake wannan zancen bannan ba kai saka shiga Neja Delta ba yanzu. Kashe kaza su yi. Ya kai ambassador, baka ga rashin tsaron Najeriya ba kake ganin rashin tsaron Nijar. Ka ce wai shugabanmu matsoraci ne, ko kadangare ya yi motsi sai ya zabura, kuma shi ya sanya ma ya gaza zawa Najeriya. To kai da Allah zan tambaye ka ambassador, yanzu idan mutum ya tashi Najeriya ya je ya gani dan ya ga bakin ciki ya dawo? Ai mai hankali yanzu ba zai tafi Najeriya ba, domin za ka ga abin da zai bata mare.
In a jirgin sama kaje, za a ga wasu na fantamawa da dukiyar jama'a, nan kuma ga wasu na mutuwa da yunwa. In dai kana da imani, ai baka iya ba kai ziyara wannan wurin. Ambassador, kuma ambassador kace ai gashi nan a jihar Agadez an sace gwamna. To kaga ambassador, kaga jahili ne kai, domin ambassador bai ma san bambancin préfet da gouverneur ba. Kuma har yayi ambassador shekara 5 a Iran, amma bai iya bambance ba waye préfet, waye gouverneur, sai ce an sace gwamna. Kaga ambassador, na farko kayi jahilci, na biyu ƙarya kake. Sannan kuma ya ce an jayo bututun mai daga Agadas. Ambassador, kai yanzu baka ma yi geography ba, haka zama dan boko, baka ma san bambancin Agadam a jihar Diffa ba da Agadas, kuma kake so ka ba labarin wurin. Kaga ambassador jahili ne, makaryaci ne. Gashi tsohon banza, gashi makaryaci, gashi kuma jahili, ga rishin sanin addini, ga rishin sanin boko. Amma ko ambassador girma ya faɗi. To sai ambassador, mu je magana ka ta gaba. Sai ka ce ga 'yan tawaye nan na Abzinawa da suke son ƙasa Azawad. In ba dan ƙasa Amerika ba da ƙasar Faransa, da yanzu sun ƙwace ƙasar Mali, sun yi Azawad, sun ƙwace ƙasar Nijar da sun yi Azawad. Taimakon ƙasar Amerika da Faransa ne suka hana a ƙwace ma Nijar Azawad, a ƙwace ma Mali Azawad. To ambassador, duniyar da kake ita muke ciki. Na farko ambassador, ƙarya kake. Kana saurare? Na biyu, ƙarya kake. Na uku, ƙarya kake. Kuma sannan ambassador, ko kuma dai kai mahaukaci ne, kila haukan naka na gado ne. Domin idan da ba haukanka na gado ba ne, kai ba maƙaryaci ba ne. Azawad ɗin nan, sojojin Faransa sanda suke Mali, Faransa tana nan zaune a Mali, ba a kore ta ba. Tun 2012 suka ba da ƙarhi, sojojin Faransa suka ba da makamai da su da Amerika da kayan yaƙi. Su 'yan Azawad ɗin suka ƙwaci yanki a Mali, suka yi babban birninsu a Kidal. Tun daga 2012 har 2023 suna nan a Kidal. Sai ƙarshen 2023, sanda Nijar an yi juyin mulki, ta koma wurin soja, Mali ma tana hannun soja, don haka Nijar ta kori Faransa, ta kori Mali, ta kori Faransa. Aka je lokacin nan a 2012 nan da 13 da 14, akwai sojojin Faransa dubbai, akwai na Amerika, akwai na Jamus, akwai na Italiya, akwai MINUSMA na Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai G5 Sahel, amma aka gagara karɓo Kidal shekara 12. Sanda aka kori waɗannan tarkacen banzan, sai aka karɓo Kidal ɗin a ƙasa da kwana 14. Suwa suka karɓo su? Sojojin Mali ɗin nan da kace da ba dan na Faransa ba, sai da aka kori na Faransa aka karɓo Kidal. To ko ambassador, muna maka tayi, ko za ka ziciya ka zama soja ka tahi Kidal, he mu haɗu da kai a daji. Ga Azawad ɗin nan, ga kanan ambassador Abubakar Cika. Da Allah ziciya, tun da kana jin zahin demokuraɗiyya, ka shigo Nijar mana mu yi wasa da kai. Wallahi ba mu buƙatar soja. Wallahi mu ne za mu tara ma gajiya mu ce to amma koma gida. Makaryacin banza, makaryacin wohi, shashasha, karen farautar farar wani turawan mulkin mallaka. Yanzu inda ambassador kai mai ruwan kunya ne, akwai imani, domin da ma alhaya'u min imani. La imani liman la haya lahu. Tunda kaga baka da imani, to lalle baka da kunya ne, baka da mutunci, baka da imani, shi yasa ka rashin kunya. Zaka fito ka gaya ma duniya wannan zancen banzan, kana goyon yanzu wani shashasha ne bai fahimci ba Niger yancin ta ne take nema a wurin Faransa? Akwai sakaran da bai gano haka ba? A'a, he irin sa ambassador Abubakar Cika yayi ambassador gashi mahaukaci. Ni hala akwai kajima a Kware, ai akwai wani gidan mahaukata a Kware kusa da Sokoto. Ko ka jima a nan, ambassador? Dan in ba wanda ya ji ba a Kware ba, dan abun Kware, babu wanda zai wannan zancen. Ambassador, ya kamata shiga taitayinka. Takunkuminku na Najeriya bai cutar da Niger.
Zai iya cutar da talakawan Nijar da talakawan Najeriya. Nijar tana da mutum miliyan 27, kuna da mutum miliyan 260. Lalle hakika sanda kuka sa takunkumi, mutum miliyan 25 sun sha wahala a Nijar. Ku kuma a cikin mutum miliyan 260, to 250 sun sha wahala. Wa ya tarin mawahaltan? Ambasada, masara a zamanin demokuraɗiyya ku tana 100,000, albashin talakawan ku yana 30,000. Ambasada, wace shawara ka bada? Ambasada, wace shawara ka bada wajen 'yan gudun hijira da aka koro, 'yan Boko Haram suka koro? Wace shawara ka bada wajen wanda 'yan kidnapper suka sata? Wace shawara ka bada wajen garuruwan da aka tada daga aiki a jihar Neja, Shiroro Local Government da Rafi Local Government da ire-irensu? Wace shawara ka bada a yankin Shinkahi? Ambasada, ga hanyoyi nan a ƙasarku, daga Shinkafi ka zo Maraba Isa, in ka ce za ka Marnuna, sunan ka sore gawa ne, yana hannun Bello Turji. Tinubu ya gaza karɓo shi, gwamnan Sokoto ya gaza karɓo shi, ku ambasadorin kun gaza ba da shawara a karɓo shi. Ambasada, ba da shawara waɗannan su yanti su ji daɗi da kake ba da shawara akan Nijar. Nijar ba ƙasar ku bace, ba ƴan uwanka bane. Daman musulunci ne zai gawa mutum da mun gane kai arne ne, ai ba dole bane mu haɗu. Eh, ka fahimta, ambasada? Ba da shawara a can, ko kuma mu ma so kake yi ƙasar tamu ta koma dandalin satan mutane, dandalin yanka mutane, dandalin ƙona rumbunan mutane, dandalin hana noma a talakawa, dandalin kaza, dandalin kaza, irin yadda kuka kame da ƙasar ku kuba da gurbi. To ambasada, ina maka albishir, jira ka gani, wai kun kai ƙarshen shekarar nan tukun, muna watan 7, kun kai na 12. Ire-iren ka 'yan demokuraɗiyya ta kai watan 12? Domin in demokuraɗiyya ta kai watan 12, 'yan Najeriya su kuma za cikin wannan tasko, za su sha wahala. Lalle haƙiƙa Allah ba zai taimaki shaiɗanu irin ku ba su ci gaba da cutar da bayan Allah 'yan Najeriya musulmi dubbai miliyoyi. Na ji wani a ɗakin Ka'aba yana addu'a, yana ya Allah, a bayyane yana ta ya Allah, duk wanda ke da hannu wajen wannan abin da ke faruwa a Najeriya, Allah ka yi sauƙin kama shi, Allah ka wulaƙanta shi, wanda yake da ikon ya bada shawara ke bada, Allah ka tsine mishi. Muka zo muka ce amin ya bawan Allah. Dubban 'yan Najeriya da kuka tura su muku addu'a sun tsine muku albarka. Ambasada, jira taku. Yanzu kana zancen a sa takunkumi, mu yo Nijar tsoron takunkumi muke? An ce maka kuturu bakon miki ne. Mu mun jima a takunkumi. Faransa wanda ta sa mana ba kwa iya sa mana irin shi ba. Iranian za a kwasa nan miliyoyin daloli, aka ƙi mu hanya zuwa wurin Iranian din, babu asibiti, babu lakwal, babu abinci, muna gararan ba, sai mun je mun sai da shayi, sai mun tura kurar ruwa. Akwai takunkumin da ya kai wannan? Ambasada, kai wawa ne, baka san ba menene takunkumi. Kai ake sata ajin a baka, bari sata ta tsaya ka gane wannan hawan da walakancin da kuma mutane sai ya same ka, ambasada. Allah ba zai kashe ka ba, ambasada, sai ka koma kana bara. Muna fata yadda kake neman fitina ga al'ummar duniya, Ubangiji ya dora maka fitina ya walakantar da kai, ambasada. Allah ya tsine maka, ambasada. Allah wargaza ka, ambasada Abubakar. Allah lalata ka, ambasada Abubakar. Allah karya ka, ambasada Abubakar. Da duk wani mai tunani irin naka, Ubangiji ya tsine muku albarka. Mu mun san a Najeriya ai mun san 'ya'ya masu albarka wanda suka huto suka ce ba su yarda da wannan sharrin da kuke kullawa ba. Misali irin su Sanata Ali Ndume, da yake yana kishin jama'a shi, yana son mutanen shi, yana bakin cikin abin da mutanen shi yake suke haɗuwa da shi na walakanci. Wallahi cewa wannan abin ba daidai bane. Kun ji shi ko ku ji shi ba? To Allah ma Sanata Ali Ndume albarka. Sanata Kawu Sumaila yayi maganganu irin wannan, ya ji bakin ciki. Za mu ce duk ɗaya ne da irin su ambasada? A'a, sai mu ce Allah yi ma Sanata Kawu Sumaila kyakkyawan makoma da albarka. Haka irin su Sanata Shehu Sani, haka sauran wasu ma da ba he mun zana su ba. Amma irin su ambasada da irin wancan da wancan da wancan wanda ba ku ce ba ku biyar, ka gane ko? A kabira mujrimiha Wanda ba ku ba da shawara sai ta mugun abu, ba ku ba da shawara sai ta sharri, to mu ku ne muke ma, ba 'yan Najeriya muke fata ba. Ubangiji ya sa a tsame ku daga Najeriya yadda ake tsame ƙuda daga cikin kuru bayan ya faɗa da zahi, a tsame shi a yar banza. Allah, yadda kuka wulaƙanta Najeriya, ambasada, Allah ya wulaƙanta ku haka, ambasada. Kuma kaga irin ku ba ku yin alheri saboda zuciyarku tana da tsatsa. Allah ta kalla barrana ala qulubihim ma kanu.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Allah ce kalla, ba haka abin yake ba. Rana ala qulubihim, me yasa aka yi ta wa'azi mutanen banza suka gagara gane gaskiya? Lai ma kanu ya kasibu, da abin da suke aikatawa na sharri da cutar jama'a da zamba da saban Allah, rana ya zama tsatsa akan zukatansu, sun rihe zukatan, ba sa iya fahimtar gaskiya, alheri baya shiga zuciyar tasu. Khatamallahu ala qulubihim bal daba Allahu alaiha. To irin sa ambasada su ne masu irin wannan siffa. Allah ta'ala ya samu dace. Dan haka nan siffan mai imani ciyarwa, siffa arne mugu, ko da ya ambata kanshi shi mutumin kirki ne, shi musulmi ne, za ka ga yana ambata sharri, bai san alheri ya samu mutane, irin yadda ambasada bai san alheri ya samu mutane. Yanzu ka duba miliyoyin al'umman nan na Nijar, ka riƙa masa fatan wai su takura a cikin yunwa, su hallaka, su kaza, su yi kaza, dan a dawo da demokuraɗiyya, Faransa zo ta sace mara kaya. Ambasada, wannan abin, ambasada, har kiyama ta tashi kai dai baka gan shi ba. Kai, bari mu gaya muku, Faransa nan ta tahi kenan. Duk wannan makircin da kuke da na Nijar da na can da wanda kuke Najeriya, wallahi Faransa ta tahi kenan, Amerika ta tahi kenan, Turai ta tahi kenan. Yadda muke daman duniya ba fe da keke bace, fe da belo. Yau in kana ƙasa, gobe dole kana sama, sai dai in belon bai bata ko. To duniyan nan ba a yi ta da wani ba. To yau rana Afirka ta yi sama ta yi, yanzu ku dole ku koma ƙasa. Da 'yan demokuraɗiyya da uwayenku kun yi ƙasa, haka Allah ya tsine muku albarka, lokacin ku yayi. Ko ku yarda, daman ba yarda ba za ku yi, haka za ku tafi a wulaƙance banza a banza. Yanzu kai ka saurari kayahen yaɗa labarai na duniya, ka saurari talakawa, duk mutumin da ke cewa a Najeriya Allah tsine ma demokuraɗiyya da masu yinta, sai ka tara miliyan 260, sai ka ware ɗaya ƙila da ke yaba wanda ake ɗanɗan mushi. Allah ta'ala samu dace. Da haka Allah ke cewa ku ciyar, ku yi imani, ku ciyar daga abin da dukiyar da Allah ya sanya ku mi a cikinta mustakhlifina fi. Lokaci yayi ko? Sai ke ce falladina amanu minkum, lalle waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wa anfaqu, suka ciyar da dukiyoyinsu, lahum ajrun kabir, suna da irin wani lada mai irin wani girma. Allah ne kaɗai san girma. Ashe ciyar da dukiya wani abu ne mai albarka, wani abu ne mai alheri, baya yiwuwa ga mutumin da Allah bai nihe shi da alkhairi ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا نيجر، وأصلح ولاة أمورنا فيمن خافك واتقاك واتبعك رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا واغفر خطيئتنا ونسألك العلى من الجنة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.